Sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa, tare da nishaɗantarwa, tare da ni Aisha Abdulrahim Muhammad. Idan masu sauraron mu basu manta ba, a cikin littafinmu na Kundin Ƙaddarata na Safiya Abdullahi Huguma, mun kwana ne a inda Muktar ya zo bawa Sumayya kuɗin cefane. Zainab ta ɗage mata labulen ɗaki, ta tashi ta shige ban ɗaki ta bar sa a nan. To za mu ɗora. Tana jiyo su daga nan Zainab ɗin na gaya masa ya ƙyale ta ya zo su tafi. Ya ce a'a, ta je falo ta jira shi, za ya fito yanzu. A ban ɗakin ya cin mata ta gama alwalar tana gyara ɗaurin kallabinta. Fuska a haɗe cikin kakkausan murya ya ce mata, wai wanne irin hali kika koya Sumayya, wanda ban san ki da shi ba, wannan wane irin wulaƙanci ne? Ina miki magana kina tafiya gaban Zainab? Salon ki koya mata yadda za ta raina ni? Tsayawa sai tana kallon ikon Allah, lallai a daki mutum a kuma hana shi kuka. Ai tare muka siyi fom ɗin makarantar koyon sabbin halaye ni da kai, muka ciki, muka kuma fara ɗaukar darasi a ciki. Sarai ya so ya fahimce ta, amma sai ya waske. Wai duka Sumayya don na ƙara wa Zainab kwanaki kike wannan abun? Yanzu ban isa da gidana ba kenan? Isa kai, tun da gashi ka nuna salon taka isar. Ta faɗa tana kashe famfo tare da ƙoƙarin raɓe shi ta wuce. Sai ya janyo ta jikinsa ya matse gam, ya san kan abarsa, take ya fara sauke masa fushinta. Ya yi nasara kam don ita ma bata bijire masa ba, don babu ƙarya ta yi kewar mijinta sosai. Ita ta fara zama jikinta sannan ta ce, ka gaya wa matarka kada ta sake shigo min ɗaki kai tsaye, sabida hakan ya saɓa wa dokar addinin Musulunci, idan ita ɗin bata sani ba. Sai ya lumshe ido ya dafa kai. O Sumayya, har da mita ma sai da kika koya? To a yi haƙuri. Daga nan suka yi sallama, ya ajiye mata kuɗin cefane duk da suna da komai. Sosai Zainab ɗin ta ƙunu, ta fara lura Sumayyan ta shalle zatanta, amma daga yau za ta fara dasa bambanci cikin gidan. Shanya komai ta yi ta masa rakiya, duk yadda ya nuna jin daɗinsa a fili amma zuciyarsa ta gaza karɓa hakan. A ɓoye ma Allah Allah yake ta koma ya samu ya fice daga gidan. Da azahar ta shiga kicin ta musu girkin rana. Tana fitowa ta sami Zainab ɗin a falo zaune tana kallo. Ƙafarta ɗaya kan ɗaya tana amsa waya. Har Sumayyan ta gifta ta, ta ji an ce, ke. Da fari ta yi zaton cikin wayarta ne, sai ta ji ta sake cewa ke da ke nake magana Sumayya. Wayoyowa ta yi tana tsaye daga inda take. Wai da ni kike? Akwai wata mai sunan ne bayan ke a gidan nan? Ko ma ki ɗauko min abinci na. Baki ta sake tana kallonta cikin mamaki. Ita kuma nata salon kenan? Sai ta kaɗa kai kawai ta ce, idan kin damu ki shiga da kanki ki ɗauko. Ni kike gaya wannan magana? Lallai yau za ki gane ni ba irin sauran kishiyoyinki ba ne. Wallahi yau sai kin gane matsayina gun Muktar. Bata tsaya bi ta kanta ba, ta yi komawarta ɗaki don tana da abin yi. Lambar Muktar ta soma laluba tana huci. Yana tsaka da sallama kwastoma ya ga kiran nata. Sai da ya ji wani dum cikin kansa da ya ga sunan. Ko kaɗan bai yi farin ciki ba, amma sai ya gaza share kiran. Amarya ba kya laifi, ya gidan? Gida ba lafiya ba. Muktar, na fuskanci ka auro ni ne don matarka ta raina ni. Ya salam, me ya faru, me sai miki? Ba zan hana ka sana'a ba, ka bari idan ka dawo ka ji ko ma menene. Amma wallahi idan baka ɗauki mataki ba, ba zan ci gaba da zama cikin gidan nan ba. Sai ya ji wata faɗuwar gaba da sauri ya ce, haba Zainab, ki daina faɗan wannan maganan mana. Me raba mu ai sai Allah. Bari na kira ita Sumayyan na ji. Da sauri ta katse shi don ba ta sanya mata faɗan tun yanzu. Lamarin ya wuce ba tare da ta iza wutar ta fi haka ba. A'a, ni dai ban sa ka ba. Na ce ka bari kawai ka dawo. To shikenan, sai na dawo ɗin, ya faɗi yana sauke wayar. Sam jikinsa bai bashi Sumayyan za ta aikata wani abu na rashin mutunci ga Zainab ɗin ba.
Amma sai ya samu kansa da yarda da dukkan maganganun Zainab ɗin. Tun 6 saura ta gama fesa kwalliya tare da baɗe jikinta da turarenta da ta tanada na musamman, wanda ke hargitsa tunani da lissafin Muktar ya dinga maida su ba daidai ba. Cikin izza da isa ta fito daga ɗakin nata. Hannunta ɗauke da jog na kwalba wanda ta ciko shi da lemon zoɓo da kwaf ɗinsa. Tana tafe tana murmushin tarkon da ta ɗana. Ta ratso ta falo don fita harabar gidan. So take Muktar ɗin ya fara karo da ita kafin kowa, saboda abin da ta tsara ya tafi daidai ba tare da mishkila ba. Idanunta ne suka sauka kan Sumayya tana tsume cikin tata kwalliyar. Wani irin material ne mai santsi kamar yanayin chiffon, sai dai ya fi shi kauri, da aka matsa wa ɗinkin wata shegiyar gown wadda ta fidda duk wata ƙira tata kalar pink, wato ruwan hoda mai turuwa. Ta yi amfani da ɗan kunne da siririyar sarƙa fashion baƙaƙe. Hakan nan abin hannunta zuwa zobe. Take farin cikin da ke ranta ya ja baya, ta raina tata kwalliyar da ta hasko farar fata ta haɗu da pink da baƙi. Kishi ya sake taso mata, ya zama lallai ko ta halin ƙaƙa ta yi rugu-rugu da gwamnatin Sumayya cikin zuciyar Muktar. Ya zama tata ke wannan tashan, ta yadda za ta yaga yarinyar yadda ta ga dama. Yarinyar na neman fin ƙarfin zatonta, don ba a rufe awa ba ta ga yadda ta tashi hankalin gidan da ƙamshin girkin abincin dare. Ranta na suya ta fice fu, wanda Sumayya bata ma lura da ita ba, sai ficewarta ta gani kamar guguwa. To fa, yanzu ake yin ta, muje zuwa. Guguwar dawowarta Sumayya da ta ji ya sanya ta ɗaga kai ta bi ta da ido har ta shige ɗakinta. Cikin mintunan da basu wuce 2 Sumayyan ta fara jiyo ƙauri wanda yake da alama da wani abu aka sanya cikin garwashin wuta. Da ta lura sosai sai ta fuskanci daga ɓangaren Zainab ke fitowa. Mai da kanta ta yi ta ci gaba da kallonta. Cikin sakanni kaɗan ya buwaye ta. Hakan ya sanya ta koma ɗakinta ta ɗauko bona da turaren wuta ta fito falon, wanda hakan ya yi daidai da sake ficewar Zainab zuwa harabar gidan. Cikin soket ɗin da ke ɗaure da kayan kallon ta jona ta cika ta da turaren wuta. Minti ƙalilan ya danne ƙaurin ya koma ƙamshi. Tana zaune ta ji buɗe gate ɗin gidan da ƙarar motar Muktar ɗin, wanda hakan ke alamta mata dawowarsa. Sai ta miƙe ta koma ɗaki ta sake feshe jikinta da turare, sannan ta nufo harabar gidan. Turustai ganin Zainab gefen Muktar tamkar za ta shige jikinsa tana dubansa. Hannunsa riƙe da kwaf wanda ta cika masa da zoɓo wanda tuni ya fara kwankwaɗa. Yi ta yi kamar ta juya saboda takaici, sai kuma ta ga sam hakan bai yi tsari ba. Zai kuma faranta ran Zainab har ta ci karanta babu babbaka tunda ta riga da ta ga tsayuwarta. Fuskarta ta faɗaɗa da fara'a, sannan a hankali ta soma takowa gun wanda takalmin ƙafarta duk da flat ne ya dinga ba da sauti. Hakan shi ya janye hankalin Muktar ya zuba mata ido. Ta masa kyau sosai, ji yake kamar ya tafi ya sure ta ya ɗaga ta sama kamar yadda suka saba a gidansu. Yau ta sauya masa sosai Sumayyan, da wannan tunanin ta ƙaraso inda suke ta tsaya gabansa tana jifansa da murmushi. So yake ya yaba mata, amma wani ƙululun abu ya danna zuciyarsa. Ya sake duban ƙwayar idanunta sai ya ji wani ɓacin rai ya kama shi. Murmushin da yake son maida mata sai ya musanya shi da haɗe fuskarsa tsaf, wanda hakan ya baiwa Sumayyan mamaki. Sai dai duk da haka bata karaya ba, ta miƙa hannu ta amshi jakarsa tana masa sannu da zuwa. Bai amsa ba don ji yayi ya gaza amsawar. "Wash," Zainab ta faɗa, wanda shi ya sanya su duka suka dube ta. Bai kai ga tambaya ba ta ɗora da nata jawabin. "Ka gani ko Muktar, ka ga abin da nake gaya maka ko? Yanzu fi sabilillahi duk faɗin gurin nan bai ishe ta ba sai ta taka ni saboda tsabar raini." Mamaki fal zuciyar Sumayya take dubanta. Ya Allahu, nata salon kenan? Matar da tazarar da ke tsakaninsu ya isa siƙa-siƙan mata biyu su tsaya har da tazara. Tamkar dama neman abin faɗan yake, ya sake tunzura yana ji ana a zalzalar zuciyarsa. Juyawa yayi yana jifan Sumayyan da wani irin kallo. "Halayyar banzan da kike son koya kenan ko Sumayya? Halayyar da ban san ki da ita ba? To bari ki ji, ni ba zan lamunta ba. Ba na son tashin hankali kin sani. Har sai yaushe zan huta daga dawowata ko iskar gidan ban gama sha ba?
Daga shigowarki za ki tada mana fitina? To ki shiga hankalinki da ni, idan ba haka ba zan yi mugun saɓa miki. Ba ta da ta cewa, to me za ta faɗa ma tun da ya riga ya yarda ya hau kai kuma ya zauna? Ɓata baki ne kawai tsayawa kare kai. Saboda haka a ladabta ta ce, "Ban san na taka ta ba, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba, ka yi haƙuri ya Muktar." Sai da ya ja numfashi sannan ya ce, "Shikenan, ta wuce." Auni ba za ka ce mata ta ban haƙuri ba? Shikenan, na gane matsayina wallahi. Ta faɗa a zafafe tana fashewa da kukan kissa, sannan ta kwasa ta yi cikin gida da sauri, don sosai ta shaƙa ba haka ta so ya kasance ba. So ta yi cikin biyu a yi ɗaya. In ma ya ce Sumayyan ta durƙusa ta ba ta haƙuri, ko kuma ta yi ƙoƙarin kare kanta, ko ta masa turjiya ya jibgi banza a gabanta ta ci dariya ta more. Da idanu Sumayyan ta bi Muktar ɗin, ganin yadda ya ɗiba shi ma ya bi ta cikin wani tashin hankali da ya ji ya rikito masa, sanda ya fara jiyo sautin kukanta, wanda babu ƙwalla ko ɗaya sai tsabar ihu da iya manaƙisa. Kai, Sumayya ta kaɗa zuciyarta ta karye. Lallai babu shakka wani sabon shafin ƙaddararta ne ya sake buɗewa cikin kundin ƙaddararta. Sai ta lallashi kanta kawai ta shige ciki da jakarsa. Ta latsa ta cikin falon nasu ta wuce sashenta. Aƙalla ta ɗauki kusan minti 30 zaune kafin ya shigo ɓangaren nasa. Fuskarsa kaɗai za ka duba ta bayyana maka yanayin da yake ciki. Kallonta ya yi tana zaune gu guda. Tausayinta na son masa tasiri, amma wani abu mai ƙarfi na maye gurbin tausayin da jin haushi. "Na kai maka ruwan wankanka," ta ce da shi. Bai amsa mata ba illa rage kayan jikinsa da ya yi ya shiga wankan kawai. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin ni Aisha Abdulrahim Muhammad da na gabatar muku da shirin na kuma tace ya zo gare ku, tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV.